Na maiwa za mu ɗauki addarsu rabi', lesson numero 4, darasi na ainihin huɗu insha Allah. Kamar yadda muka saba ɗaukar at-tajwid, ma'ana tajwidi na karatu alqur'ani. In ba ku manta ba, a satin da ya wuce darasi na uku mun ce ma'ana nunun sakina da tanwini suna da hukunci guda huɗu: al-izhar, al-idgham, al-iqlab, al-ikhfa. A satin da ya wuce kuma mun fara da na farkon, shine al-izhar. Muka ce izhari shine a fitar da harafi a haƙiƙanin shi. Muka ba da misalai, kuma na ga alhamdulillah 'yan sun gane shi. Ina ga kuma ka shanye wannan assignment. Akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin. Ina fatan wannan baiti kowa ya shanye shi. In Allah ya da yau za mu ga al-hukmu thani, hukunci na biyu daga cikin hukunce-hukuncen nunu sakina da tanwini. Ma'ana hukunce-hukunce nunu sakina muka ce suna da hukunci kala huɗu. Ma'ana ana karanta nunun mai ɗauri da tanwini a iri-iri har guda huɗu. Mun ga iri na farko, izhari. Yau za mu ga irin na biyu, category na biyu, shine al-idgham. Al-idgham, jama'a, menene idgami? Al-idghamu lughatan, ma'ana idghami a halshen yare. A yare aka ce idgami, me ake nufi a larabci? Shine idkhalu shay'i fi shay'i, shigar da wani abu cikin wani abu. A saka cokali cikin kwano, a saka tukunya cikin gwadala, a saka kuɗi cikin aljihu, shine idgami. In na ɗauki wannan a ce kuɗi ne na saka cikin aljihu, to na yi idgamin wannan kuɗi zuwa cikin aljihu. To shine idan Laraba suka ce idgami, haka suke nufi. Amma a ƙur'ani ba haka ba ne. Abin da ake nishi ne cewa shar'an, a wajen malamai, shine fa huwa idkhalu harfin sakinin, ma'ana shine shigar da harafi mai ɗauri. Harfu sakinin ya haɗa da nunun sakina, nunin mai ɗauri, ya haɗa kuma da tanwini. Tanwini shine fataha biyu ko kasara biyu ko damma biyu. To shine shigar da nunin mai ɗauri ko kuma je shigar da tanwini, fataha biyu ko kasara biyu ko damma biyu, dukan su dai nunun sakina ne. To shigar da wannan nunun sakina ɗin, a shigar da ita ina? Bi mutaharrikin, cikin harafi mai ɗaukan haraka. Me harafi mai ɗaukan haraka? Shine fataha ko kasara ko damma. Ma'ana a shigar da nunun mai ɗauri da tanwini cikin wani harafi na gabanta wanda ya ɗauki fataha ko kasara ko damma, shine idkhalu harfi sakinin, shigar da harafi mai ɗauri, bi mutaharrikin, cikin harafin da ke ɗaukan fataha. Yanzu ka ɗauki nunu mai ɗauri sai ka shigar da ita cikin harafi da zai zo gabanta, shine ake nufi idgami. Liyakuna, dan su zamanto ko dan su ba da harfan wahidan mushaddadan, su zama su koma harafi ƙwaya ɗaya mai shadda. Bari ƙara washe maka bakin. Idgami shine a shigar da nunun mai ɗauri ko a shigar da tanwini wanda muka gani a bayan nan ka sani, a shigar da ita cikin wani harafi da zai zo gabanta, a maida su harafi ƙwaya ɗaya, a cibire su su zama harafi ƙwaya ɗaya kuma harafin mai ƙarhi. Ma'ana kamar za a ɗauki nunu sakina haka, ita ce nunu sakina ko? To a ce misali akwai ya'un gabanta haka, sai a wannan nunun da wannan ya'un sai a shigar da su su koma harafi ƙwaya ɗaya. Yanzu nunun da waga ya'un ɗin, waga nunu sakina, waga ya'un, to sai a shigar da waga nunun cikin wannan ya'un ta ba da harafi ƙwaya ɗaya tal. Ma'ana maimakon a ji wannan a ji wannan, a'a, sai su cibire su koma ƙwaya ɗaya. Bari ka fahimta, bari mu baka misali sai ka gane. Almisulu ko mu ci al'amsila, misali na baku misali inda Allah ke cewa an naqula, an naqula. Anan ina nunu sakina? Ga ta da jalla kire. Muka ce a shigar da ita cikin harafin da zai zo gabanta. Me wani harafi ne zo gaban nunu sakina? Gashi nunun ce, ga ta nan mai fataha. Ashe kaga nunun sakina ga ta nan, ga kuma harafin da ya zo gabanta mai fataha, mutaharrik kenan. To aka ce a shigar da su. Ya za a yi a shigar da su? Shine sai a shigar da su a ce an An naqula, ba a ce anna naqula ba, sai aka ce an naqula. Kaga an shigar da wannan nunun cikin wagga, sun zama ɗaya lakkan, sai suka bada mai harfan wahidan mushaddadan, harafi ƙwaya ɗaya mai shadda, shine sai suka bada wannan. Bari ka gane, aka ce idgami a shigar da harafin saki, nunu sakina, ga ta nan, ka ganta cikin harafi mai ɗaukan fataha ko kasara ko dhamma. Ina harafin da ya ɗauki fataha? Ga shi ne na gabanta, nunin, ga fataha ne a samanta. Liyakuna harfan wahidan, su zama harafi ɗaya, gashi etegal mushaddadan ko mai shadda. Kenan kaga an naqulu, ba mu ce an naqulu ba, sai muka ce an naqulu. Wagga nunun da wagga nunun muka haɗa su gaba ɗaya suka ba da nunun ɗaya. Ba mu ce an naqulu ba, sai muka ce an naqulu, muka maida su, muka cibira su suka koma ɗaya. To don haka kaga etegal mai nunun gataran mai shadda, shi ne nace muku a asalin an naqulu sai aka maida su haka. Yanzu tsala, barin tambaye ka nan, an naqulu nunun biyu, ga sakina, ga harafin da ya zo gabanta. Kalli nan, an naqulu nunun ɗaya. Me bambanci wajen hudun da nai? Nan an naqulu nace kuma nunun biyu ce, nan ma kuma an naqulu nace kuma nunun ɗaya ce. Me yasa nace nunun ɗaya nan? Saboda idgami, an yi idgamin su. Bari ka ƙara fahimta, na ƙara baku misalin famai ya'mal. Famai ya'mal, a nan guri ina nunun sakina ɗin? Ga ta nan da bulan lakire. Ina harafin da aka ce ya zo gabanta? Gashi nan ya unce. To aka ce a cibra su su zama ɗaya, kenan sai a ce me? Famai ya'mal. Ba za a ce faman ya'mal ba, a'a, wannan nunu din sai a shigar da ita cikin wannan ya'un, sai ta ba da ya'un ƙwaya ɗaya mai ƙarhi. Shi yasa ba a ce faman ya'mal ba, sai aka ce famai ya'mal. Kaga ashe wannan nunun ta tashi daga aiki, ta shiga cikin ya'un, sun cibire sun koma harafi ƙwaya ɗaya. Shi sa muka ce nan famai ya'mal, kaga ya'un, nunun ɗin nan an goge ta, ta koma ya'un, an shigar ita ta zama ya'un ɗaya, sai ka ce famai ya'mal. To bari in tambaye ka nan, famai ya'mal babu nunun, na maida ta ya'un, da kuma nan akwai nunun ɗin, na ce famai ya'mal, nan ma na ce famai ya'mal, me bambancin? Babu. To shine idgami. Ma baka misali na uku, min rabbihim. Min rabbihim, kaga anan gurin ga nunu sakina, ina harafin da ya zo gabanta? Gashi nan ra'un ne, amma cewa za a yi min rabbihim, ba za a ce min rabbihim ba, sai da a ce min rabbihim. Kaga an shigar da wannan nunun cikin ra'un, nunun ɗin wannan ta koma ra'un, an ce min rabbihim, ba a ce min rabbihim ba. Wannan shine idgami, jama'a. Kuma za ka ƙara fahimta insha Allahu yanzu da na bidiyo na ƙasa insha Allahu, inda za mu haɗu haruffansa da kuma kalkasuwarsa insha Allah.